Bismillahir Rahmanir Rahim. Maraici ne Sila, kashi na 12. Haulatu ta yi kuka, ta yi haukan, ta yi saɓan, har kamar hankalinta zai bar jikinta. Baiwar Allah haka ta kwana a zaune ko rintsawa ba ta yi ba. Duk masifa irin ta satar bacci haka ya gaji da sumamansa ya bar ta, domin ko gyangyaɗi wannan dai bai ga idanta ba bare bacci. Ita kam ta ma rasa wani tunanin ne za ta yi, ko za ta kamo bakin zaren da ya daɗe da tsinkewa ta mai da shi ta kulle. Haka Haulatu ta kwana ta hantsi a cikin gidan, babu wanda ya bi ta kanta bare ya saurare ta. Ko da ɗiban ruwan jidalin da suke saka ta, ba su saka ta ba. Haka duk wani aiki da suka faralla mata ranar ba su tanka mata a kansa ba. Da yake tana fashin sallah, hakan yasa sai misalin ƙarfe 3 na safe da ta ji yunwa tana neman rayuwarta, yasa ta rarrafo ta fito domin samawa cikinta abin da za ta saka masa. Tana fitowa ta yi kicin domin ta san duka kwanukan gidan na abinci suna can. Tana shiga kicin ɗin ta yi turus tare da dafe bango don jin jirin da ke barazanar kayar da ita. Abin da ya sa ta daskarewa kuwa a gurin bai wuce ganin kwanukan da ta yi ba, duka a wanke a kikkife, alamar har an ci abincin an wanke su. Da tukunyar da ta gani a rufe ta, sai ta ja jiki ta ƙarasa tare da tsugunnawa a gabanta ta buɗe. Babu abincin a ciki sai ƙanzo kaɗan kaɗan wanda ma duk ya ƙwaƙƙone. Hawaye ne ya zuba a cikin kurmin idonta tare da ajiye murfin tukunyar a gefe. Ta saka hannu a cikin tukunyar ta fara ƙanƙaro ƙanzon da 'yan yatsunta tana sakawa a cikin baki. Sai ta tabbatar ta cinye ƙanzon nan tas har da siɗe tukunya, sannan ta rarrafa ta fito, duk da tana jin sai yanzu ne ma yunwa take barazanar ɗaukar ranta. Har ta fara nisa za ta tafi ɗakinta, sai ga Inna Habiba ta fito daga ɗakinta tana miƙa alamar daga bacci ta tashi. Da sauri Haulatu ta koma da baya ta shige cikin kicin ɗin ta ɓoya tare da ɗauke numfashinta. Pat pat pat, ƙirjinta har harbawa yake kamar zai ɓalle saboda tsoron kar Inna Habiban ta ganta. Dan idan ta ganta bata san irin hukuncin da za ta ɗauka a kanta ba. Da haka tana jin shigar Inna Habiba ban ɗaki, ta yi saurin fitowa daga kicin ɗin da sassarfa ta yi ɗakinta tana haki. Tana zama wani wahalallen amai wanda babu komai a cikinsa sai yawu ya sako ta a gaba. Aman nan take har yawun da ke fita ya ƙare sai kakari da kuma yunƙuri. Tsaki Inna Habiba ce tana kallon ƙofar ɗakin, ranta na ɓaci. Ji take kamar ta shiga ta yo waje da ita ta bar gidan, kamar yadda Inna Halima ta bari ita ma. Kamar ta shiga, sai kuma kawai ta juya ta nufi ɗakinta tana cewa, ai wallahi kin shiga uku Haule, ba zan taɓa barin ki ba. A wannan kurkukun ɗakin za ki ƙaraci zaman ki don ubanki har ajalin ki zo ya same ki. Inna Halima da kuka wiwi ta shiga gidansu kamar za ta faɗi. Cin karo suka yi da ƙanin ta Sagiri yana fitowa daga gidan. A zabure ya tare ta ya ce, yaya, menene lafiya? Waye ya rasu? Babar Inna Halima na jin haka ta fito da ɗan gudunta tana cewa, ina Halima take? Daidai na ta ƙaraso tare da kamo hannunta tana cewa, me ya faru Halima, menene? Kin magana Inna Halima ta sai kuka wanda har idonta sun kumbura saboda zubar hawaye. Jijjiga ta babar ta yi ta ce, Halima, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai menene? Ni fa na kasa fahimtar kukan nan, ko Sule ne ya rasu? Girgiza kai ta ba tare da ta yi magana ba saboda ma ji take gabaki ɗaya maƙogwaronta ya cushe kamar an saka mata ƙaton dutse. Kama ta Sagiri yana cewa, zauna yaya, saboda ita kanta babar tasu ya ga jikinta ya fara rawa alamar shiga tashin hankali. Kuka Inna Halima kawai ke duk da irin tambayar da suka rinƙa yi mata, amma ta gagara buɗe baki bare ta masa bayani. Ganin hakan yasa ita ma babar ta saka kuka tana janyo Inna Halimar jikinta tare da shashafa bayanta alamar rarrashi. Ganin abin ya ki karewa ne yasa Sagir da saurin ɗauko wayarsa ya kira yayansa ya ce su zo gida babu lafiya. Ko da suka zo ɗin ma haka suka yi ta layi suka saka ta a tsakiya suna mata tambaya, amma sam ta ki ba su amsa. Duk da a lokacin ta daina kuka sai haɗiyar zuciyar take da kuma guri ɗaya da ta kafa wa ido tana kallo. Ganin sun dame ta yasa kawai ta tashi ta cikin ɗaki ta kullo ƙofa ta bar su suna kallon kallo. Haka dai kowa jikinsa a saɓale suka baje daga gurin, kowa ya kama nashi guri da tunaninnika kala kala. Kabiru bai san me yasa ba tunda suka yi arba da idanun Hajiya ya ji gabansa yana faɗuwa. Me matar nan take shirin yi? Shi fa a duk sanda ya ganta a rikice irin haka ya san babu abin gaskiya take aikatawa ba. Don wallahi wannan fitar ma da ta ya san cewar akwai inda ta ce kullo sharri kala kala. Da haka wallahi wallahi sai ya bibiye ta, ya bi diddiginta dare da rana. Don wallahi ta yi na farko ta yi na ƙarshe. Don ya yi alƙawarin wallahi ba zai kuma bari wannan annamimiyar matar ta ƙara cutar da mahaifinsa ba, bare sharrinta ya biyo ta kansa. Bayan kwana biyu, Haulatu. Tunda Inna Halima ta bar gidan baba babu wanda ya ƙara bi ta kan Haulat. Tun daga kan baban har ma kan iyayen gidan. Dama su kansu 'ya'yan gidan ba ma shiga shirkin ta suke ba, balantana ta sa ran za su yi cigiyarta.
Idan ba su ganta ba. Ita kuwa Haulatu tun ranar da ta fara rashin lafiyar nan bata ƙara koda motsin girki ba, balle ta kai ga ta fito neman abincin da za ta ci ko wani abin. Haka take ta rashin lafiyar ta ita kaɗai, babu ci babu sha, ballantana ta sha magani. Allah sarki, tun tana aman ruwa har ta kai ta daina, sai yunƙuri da kuma neman ɗaukin Ubangiji. Kuka kam da tunanin iyayenta ta yi ya fi sawa ƙirga. Tun tana iya fitar da numfashi daidai har ya kai ta gagara fitar da shi yadda ya kamata. Idan ciwo ya murɗe ta, haka za ta yi ta murƙususun ciwon ciki da kuma ciwon kai ga zazzaɓi. A wannan taƙin kuwa Haulat ta suma ta farfaɗo da kanta har bata san iyaka ba. Ba ta da ƙarfin da za ta iya yunƙurin neman taimako, sannan ba ta da gatan da za a iya neman ta, ballantana sanin halin take ciki. Tana ji jiya baba yana faɗin ina Haula take, amma saboda ƙin Allah tana ji ina Habiba ta ce wai ta tafi yawon gantalin ta mana. Kwana biyu kullum da safe take barin gidan, kuma ba za ta shigo ba sai dare ya tsala. Sababi da jarabar faɗa baba ya hauyi yana cewa zai yi maganin Haule, wallahi kuma sai ya zane ta muddin suka yi arba da ita. Kuma shi ma tun daga wannan ranar bai ƙara tambayar ta ba, balle ya nemi ya san halin take ciki. Misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Litinin, ciwo ya ciwo ya daki jikin Haulatu har tana sarƙewar numfashi da take samu take ja da ƙyar kamar mai asma. Jita numfashinta zai ɗauke baki ɗaya, hakan yasa ta fara rarrafowa daga kwancen da take har Allah ya taimake ta ta zo dab da ƙofar ɗakin. Da ƙarfin bala'i irin na wacce ƙarfi ya ƙarewa ta fara dukan ƙofar langa-langar da ke jikin gidan. Tun tana duka da ƙarfi tana faɗin a taimaka mata har ƙarfin nata ya ƙare, ta fara duka kaɗan-kaɗan. Aliyu kamar wanda aka jefo sai gashi ya faɗo gidan wurjanjan yana faman haki. Ƙofar ɗakin Haulat ya kalla wacce yake jin motsi kaɗan-kaɗan. Da sauri ya zura kansa ɗakin sai ga Haulat kwance male-male kamar matacciya. Salati mai haɗe da gunji Aliyu ya saka, sannan ya tsugunna tare da cicciɓo ta. Idonta a rufe yake amma gashi kamar ƙirjinta yana ɗagawa. Da gudu ya fito da ita yana "Haulatu, Haulatu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sannan ya yi hanyar fita. Ina Habiba tana jin muryar Aliyu yana raka salati, da sauri ta yi waje sai gashi ta ga kinkimo Haulat zai fita da ita. Tsawa ta daka mai ta ce, "Aliyu, dawo da ita." Banza Aliyu ya mata zai fice tsoro. Ta ƙara cewa, "Wallahi ka fita da ita, Allah ya isa tsakanina da kai Aliyu." Cak Aliyu ya tsaya jikinsa na rawa kamar mazari saboda tashin hankali. Kasa juyowa ya sai kawai waje ɗaya ya nema ya zauna da Haulat a hannunsa. Kallon Haulat yake yi cike da tausayawa, yana jin zuciyarsa tana bugawa. Gani ya baki ɗaya kamanninta sun sauya kamar ba ita ba. Ta bala'in ramewa kamar wacce ake siɗarta, ga kanta ya wani irin girma kamar mai mashako. Wani irin kuka Aliyu ya saki yana jin kamar ya maida hannun agogo baya, ya kasance daman iyayen Haulatu ba su rasu ba suna raye, da duk ƴarsu ma bata tsinci kanta a cikin mugun maraici irin wannan ba. Inna Kulu hannu ta fara tafa tana cewa, "Kai yanzu Aliyu, saboda uwarka ta baka umarni shine ka azama ce a cinya kana mata kuka? Gaskiya gaskiya dai an yi hotiho ana." Sannan ta juya kan Inna Habiba ta ce, "Wallahi yaya sai kin ɗaga mata hannu." Inna Habiba ta ce, "Dakata mu malama, ko kin ji na saka ki a cikin zance na? Wai me yasa kika fiye shishige ne a cikin al'amari na? Ko ɗanki ne? Haba." Inna Habiba, Inna Kulu ta riƙe haɓa cike da mamaki ta ce, "Yanzu yaya, dan na saka baki akan ɗan mijina laifi ne? Amma na ga dai ɗana na kowa ne. Ai shikenan, Allah ya baki haƙuri." Aliyu a cikin fusata yake kallon Inna Kulu wadda take shirin barin gurin ya ce, "Hakika ɗa na kowa ne. Kin san cewa ɗa na kowa ne, kika bar mareniyar Allah a cikin wannan halin?" Sannan ya kalli Inna Habiba ya ce, "Yanzu Inna, kina so ki mutu ki bar Hadiza ta tsinci kanta a halin da Haulatu ta tsinci kanta? Me yasa ba za ku tausaya mata ba? Me Haulatu taimako da kuke mata wannan gashin kumar? Shin ita ce ta zana kaddararta da kasancewa ta marainiya har ta tsinci kanta a cikin gidan nan? Me yasa ba za ku riƙe ta amana ba, ko dan ladar da hakan yake da shi? Ku tuna Inna, ku fa iyaye ne kuma masu yara ƙanana da yawa. Ba kwa tunanin wata rana za ku iya mutuwa ku bar su? Yana da kyau ku dinga tuna ranar da za ku tafi ku bar baya. Shin idan kun mutu kun bar su, ina za su tsinci kansu? Waye zai riƙe su? Wace rayuwa za su fuskanta bayan ƙasa ta rufe idanuwanku? Za su faɗa hannu na gari ne ko kuwa za su kasance a irin yanayin da Haulat ta tsinci kanta? Inna, me yasa?" Daka masa tsawa Inna Habiba ta ce, "Yanzu har fata kake na mutu na bar ku Aliyu? Ashe da ma ba ƙaunata kake ba har kake min fatan mutuwa? Ina uwarka Aliyu?" "Babu shakka Aliyu, sai yanzu ne na gane inda ka dosa. To shikenan, ko ma me kake nufi? Insha Allahu ba zan taɓa mutuwa ba ba tare da na san inda ƴaƴana suka dosa ba. Sha Allahu sai na aurar da duka ƴaƴana gidan mazaje na gari, na ga ƴaƴansu da jikokinsu, sannan zan bar duniya. Don haka a hirɗinka da furta kalar maganganun nan."
Zanin jikinta Inna Kulu ta daka wanda ya koɗe ya jeme ya yi laushi har yana neman ɗarewa. Ta ce, ke ma kenan da kika girme ni kike fatan irin wannan tsawon ran, balantana ni? Da haka wallahi Aliyu kurwata kur na gaya maka, kamar yadda uwarka take fatan tsawon rai, to ni ma ina fatan tsawon rai wanda ya fi nata. Kai ni fa da za a bani zaɓi tsaf zan nemi kar a kashe ni har sai an zo nan naɗe ƙasa. Don haka ma wallahi sai ka riga ni mutuwa. Tana gama faɗar hakan ta juyar da kai tana girgiza ta bar wajen. Aliyu kai ya girgiza yana goge hawaye, ya kalli babarsa. Ya san duk abin da zai gaya musu ba za su gane ba, sannan ba za su taɓa fahimtarsa ba. Da haka zaman ɓata lokaci yake, gashi bai san halin da Haula take ciki ba. Kamar ba zai yi magana ba sai kuma ya ajiye Haular da ko motsi ba ta yi. Ya durƙusa akan gwiwawunsa tare da ɗaga hannunsa alamar roƙo. Ya ce, dan Allah, dan darajar ma'aikin Allah inna, ki lamince min na kai Haulatu asibiti kar ta rasa rayuwarta. Alhalin muna da damar da za mu taimaka mata. Dan Allah inna, ko wannan ce iya alfarmar da zaki iya yi min a duniya, ki taimaka ki bani wannan damar. Kamar inna Habiba ba za ta yi magana ba, dan har ta juya ta fara tafiya, sai kuma ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba. Ta ce, ka je ka kai ta, kuma kemis na baka umarnin ka kai ta ba asibiti ba. Sannan idan ka kashe mata sama da 2,000 a neman lafiyarta ban yafe maka ba. Duk da maganar ta ƙarshe ta daki zuciyarsa da gangar jikinsa, amma haka ya miƙe yana cewa inna ya gode. Sannan ya kinkimi Haulat ya fita da ita, wacce ya ga alamar kamar ta farka daga suman da ta yi. Ta bayan gidan ya bi ta wani lungu inda zai sada shi da kemis ɗin abokinsa, dan baya son ya nisa ko ya bi babbar hanya wacce mutane za su gan shi. Yana isa ko abokinsa ɗan Ladi na ƙoƙarin rufe kemis ɗin zai fita. Da ɗan gudu Aliyu ya ƙarasa yana kiran sunansa. Tun kan Aliyu ya ƙarasa, ɗan Ladi ya buɗe kemis ɗin ya shiga. Bai san me ke damunta ba, amma tunda ta samu ta farfaɗo, ƙila za ta iya yi masa bayani. Ba ta iya magana, shi yasa ta dinga yi masa nuni da cikinta da kanta. Yanayin yadda ya fuskanta ya sa ya haɗa mata magani, yana mata fatan samun lafiya. Ko da aka buga lissafi a nan kuɗaɗen maganin da Aliyu zai bayar suka kama 6,000 har da ɗan ɗoriya. Rasa yadda zai yi kawai sai ya ciro 2,000 da innarsa ta bashi umarni ya miƙa masa. Kallonsa ɗan Ladi ya don neman ƙarin bayani a fuskarsa. Rasa me zai ce masa ya kawai sai ya ce su ɗan je waje su yi magana. Dan baya son Haulatu ta ji abin da innarsa ta ce, duk da bashi da masaniya cewa a can gidan sanda innar take furucin ta ji ko bata ji ba. Suna fita kuwa babu ɓata lokaci Aliyu ya zayyana masa yadda suka yi da innar, tunda ɗan Ladin dama ya san halin da ake ciki a gidan. Girgiza kai ɗan Ladi ya ce, Allah ya sawaƙe abokina, kuma hakan da kai shine daidai, ka ci gaba da yi wa mahaifiyarka biyayya, insha Allah ba za ka taɓe ba. Kai Aliyu shi ma ya ɗan ɗaga ya ce, dan Allah ka yi haƙuri abokina, insha Allah zan cika maka kuɗin nan ba da jimawa ba idan na shawo kan lamarin. Girgiza kai ɗan Ladi yana murmushi ya ce, haba abokina, ka bar wannan kuɗin na bata kyautar maganin, Allah ya sa min ma a mizani, sannan ungo wannan 2,000 ka riƙe, Allah ya bata lafiya ya kawo mata wannan ƙarshen jarabawar. Kamar ba zai karɓa ba sai kuma ya karɓa domin ya san halin ɗan Ladi, tunda ya farta ba zai janye ba. Karɓa Aliyu yana godiya sannan ya kama kafaɗar Haulat suka fito waje. Rasa inda zai nufa da ita kawai sai ya tara ɗan sahu suka hau suka bar unguwar. A gidan sai na Halima suka tsaya sannan suka fito. Sai da Aliyu ya tsaya gurin wani mai gasa nama.
A gidan sai na Halima suka tsaya sannan suka fito. Sai da Aliyu ya tsaya gurin wani mai nama sannan sai mata tsire da yaji ƙuli-ƙuli da mai yana ta tashin ƙamshi. Sannan ya tsallaka wani shagon drinks ya sai mata fresh milk sannan ya dawo suka shiga gidan. A tsakar gidan suka tarar da Inna Halima tana rubutun sha a allo. Da sauri ta tashi tare da riƙe Haula tana furta kalmar lafiya. Aliyu, yaushe ka dawo? Zama shi ma kan tabarmar suka gaisa. Ya ce, yanzu na dawo, don ko awa 2 ma ban yi da shigowa gari ba. Na ya jajanta mata abin da ya faru tun da ƙaninta Sagir ya kira sa ya gaya masa, sannan ya gaya mata halin da ya tsinci Haulatu da ya dawo. Girgiza kai Inna Halima tana hawaye ta ce, yanzu kenan da Allah bai kawo ka ba sai dai a je a gawarta ko kuma a jiyo ta tana ɗoyi. Wallahi tallahi Aliyu, idan iyayenka ba su ji tsoron Allah ba suna tare da nadama wacce ba ta da farko kuma ba ta da ƙarshe. Numfashi Aliyu ya sauke ce, wallahi ina can garin amma hankalina na kan Haulatu. Tunda na ji abin da ya faru da ke na san cewa Haulatu tata ta ƙare tunda ba kenan. Gashi Haulatu ba ta da waya bare na kira ta na ji lafiyarta, kuma na san muddin na kira Hadiza ko Murja ba ba ta za su yi ba, sai dai ma su jawo mata bala'i, shi yasa na ki kira. Kuma wallahi in na kwana biyu duk sanda na kwanta bacci ko na dare ko na safe, Haulatu nake gani a wani mummunan yanayi tana kukan jini tana miƙo min hannu. Hankali na sam ya kasa kwanciya, shi yasa na ji gwara dai na dawo na ganta, ashe taimakon take nema da gaske.
Na gode wa Allah ma da na zo na same ta a raye. Shiru ne ya ɗan ratsa, sannan Inna Halima ta ƙara kallon yanayin Haulat ta ce, ina ga har da yunwa ke damunta, Aliyu. Da sauri Aliyu ya fara buɗe ledar da ke hannunsa ya ce, ga nama da madara na siyo mata, sai da ta sha maganin. Karɓa Inna Halima ta tana masa godiya, sannan ya fita domin ya je masallaci dan ya ji ana kiran sallar magariba. Aliyu na fita, Inna ta kalli ledar tare da buɗe abin da ke ciki. Ɗaukar nama ta fara yi tana bawa Haulat ta ci, amma ta ƙi. Duk soyayyar Haulat da tsire, sai gashi ko sha'awa ma baya bata. Asali ma bata son ganin sa ko jin ƙamshin sa. Da ƙyar da makyarkyata Inna Halima ta bawa Haulat tsiren ta ci, sannan ta ɗan sha madarar. Maganin ta ɓaɓɓalla ta bata ta sha, tana sha kuwa ta fara ƙoƙarin amayar da shi. Da sauri Inna Halima ta fara shashafa mata bayanta don ta samu aman ya koma. Kuka Haula ta saka tare da rungume Inna Halima cikin dauriya. Da ƙyar tana cewa, wayyo mama na, abba na, kuna ina? Dan Allah ku zo ku tafi da ni inda kuka je. Ba zan iya ci gaba da zaman duniya ba, zaman duniya babu daɗi. Me yasa ku tafi kuka bar ni? Dan Allah ku zo, ina so in bi ku. Ba Inna Halima da ke taya ta kukan ba, hatta Aliyu da ya shigo daga masallaci kukan yake mara sauti yana share hawaye. Da ƙyar Aliyu ya shigo suka haɗu da Inna Halima suka rarrashe ta ta daina kuka, amma ta ƙudure a ranta tabbas ba za ta ci gaba da zaman duniya ba. Idan ko za ta ci gaba da zaman duniya, to ba za ta ci gaba da zaman gidan baba ba. Da farko hukuncin da ta ɗauka shine dole ne za ta kashe kanta ko ta wace hanya ce ma. Idan ko bata samu nasara ba, to tabbas ko za ta bar gidan baba bari na har abada. Za ta gudu ta tafi wata duniyar wacce ba za a ƙara jin labarinta ba. Wannan shine hukuncin da Haula ta ƙudure za ta yanke wa rayuwarta. Sai misalin wajejen ƙarfe 9 na dare tukunna Aliyu ya miƙe da niyyar tafiya. Ya kalli Inna Halima ya ce, Inna, dan Allah zan bar Haulatu a gurinki na kwana 2 kafin ta samu sauƙi sai ta dawo gida. Ɗan jim Inna Halima ta yi sannan ta ce, gaskiya ba zai yiwu ba Aliyu, dan barin Haulatu a wajena babbar matsala ce. Kar ka manta irin rabuwar da muka da babanku. Kana jin da yadda ya min gorin da kuma korar wulaƙanci, sannan ya haɗa min da saki, kuma ya ce ya bar min ɗan da muka haifa tare, babu shi babu shi. Kana tunanin idan babanku ya ji Haulatu na wajena ba za a samu matsala ba? Don haka dan Allah Aliyu ka tafi da Haulatu, dan na san kana kusa da ita, ba za ka bari wani abin ya cutar da ita ba.
To masu saurare.